Zaɓen fidda gwani da ɗan takarar babbar jam'iyyar adawa PDP Atiku Abubakar ya lashe don babban zaɓen nan mai zuwa, inda zaɓen baya ma na 2019 ya samu irin wannan karbuwar.
Sunana dai Ɗanburam Jimeta, ba mai kai labari yau a Najeriya gabaki ɗaya illa iyaka Wazirin Adamawa.
Atiku, wanda a wani lokacin ake gani yakan kafa jam'iyyar ko ta kwana don kar ya rasa wajen tsayawa tun saɓaninsu da tsohon shugaba Obasanjo gabanin zaɓen 2007, ya yi bayani kan jam'iyyar PDM.
PDM ƙungiya ce tun zamanin Babangida. Babangida ya yi, bai mata rijista ba. Abacha ya zo, bai mata rijista ba. Abdulsalam ya zo, ta haɗu da sauran kungiyoyi aka yi PDP. Sunan PDP din ma daga sunanta ne. Ita ce ƙungiya ma ta siyasa wadda ta fi ƙarfi a cikin PDP. Bayan an yi PDP, da yawa daga cikinmu waɗansu sun je sun shiga ANPP, waɗansu sun shiga ma AD. Amma duk da haka muna nan muna tafiya a kungiyance, tare muke abubuwa da dama. Dama tana da tarihi zama jam'iyyar kanta.
An haifi Atiku 1946 a yankin Jada, jihar Adamawa, Arewa maso gabashin Najeriya. Ya nemi takarar shugabancin Najeriya sau biyar kenan in an haɗa da zaɓen nan na 2023, inda ya ci nasarar samun tikiti sau uku. Atiku, wanda tsohon jami'in kwastam ne, ya fara neman tikitin takara 1993, inda marigayi Moshood Abiola ya samu tikitin na SDP. A 2007, yana matsayin mataimakin shugaban Najeriya, ya nemi takara a jam'iyyar AC da su Tinubu suka yi amfani da ita wajen shiga APC da su shugaba Muhammadu Buhari mai mulki. A zaɓen 2011 ma Atiku ya gwada nema a inuwar PDP, inda tsohon shugaba Goodluck Jonathan ya samu tikitin. Atiku ya sake nema a APC a 2015, amma shugaba Buhari ya samu tikitin. A 2019 Atiku ya takara a PDP, ya zo na biyu a yawan ƙuri'u in an gwada da shugaba Buhari na APC. Yanzu ga Atiku a PDP don zaɓen nan na 25 ga Fabrairu. Jigo a PDP Attahiru Dalhatu Bafarawa ya ce ko kusa ba za a kwatanta gogewar Atiku da sauran 'yan takara ba, yana mai buga misali da Bola Tinubu na APC.
A Najeriya baya za a haɗa Tinubu da Waziri. A Arewa ba za ka haɗa Tinubu da Waziri. A kudu ba sai dai son zuciya. Duk ɗan Najeriya da san ciwon kai ne ya kamata ya mana tunanin cewa ba wata hanya ta gaba wadda ya kamata illa a zaɓi Atiku Abubakar cikin jam'iyyar PDP. Ubangiji ya taimaka mashi mu samu sauƙin halin da muke ciki.
Baya ga zargin bakin jini da PDP ta yi a baya, har masu hamayya da Atiku ke alakanta shi da almundahana, duk da ba cajin da aka taɓa yi masa a hukumance, 'yan APC sun kalubalance shi da ya shiga Amurka in ya isa, kuma Atiku ya shiga Amurka, da hakan ya kwantar da batun. Da zarar dawowarsa daga Amurka gabanin zaɓen 2019, Atiku ya amsa gayyatar wata muhawarar takarar shugaban ƙasa inda ɓangaren shugaba Buhari ba su halarta ba.
Na dawo musamman daga Amerika domin za mu yi muhawara da shugaban ƙasa. Na jira, an ce ba zai zo ba. Amma baya nan, ba yadda zan yi kalubalanci mulkin shi baya nan ba, bai da amfani.
Ga sauran ai sun watakila akwai sauran wanda za ka yi da su ko da baya nan.
A to, sauran su suke mulki, ai dukan su ma bata lokaci su suke yanzu.
Dan tawagar kamfen ɗin PDP Abdul Ningi ya ce Atiku ne kaɗai ke da tagomashin tinkarar APC a babban zaɓen.
Atiku Abubakar ba wani ɗan siyasa da zai bugi ƙirji shi ɗan siyasa ne kamansa. Yana da san jama'a kuma wa jama'a fasara saboda yare, saboda addininka, wurin da ka fito, baya fasara ka saboda babbar rigarka.
Yanzu dai sai a jira a ga yadda zaɓen na watan gobe zai kaya, da ake ganin shata dagarar tafi ƙarfi tsakanin PDP wato Atiku Abubakar, APC Bola Tinubu, NNPP Rabiu Musa Kwankwaso da jam'iyyar Labour ta Peter Obi.